أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, 24 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama na da shekara 1447, ya kama kuma rana ta 10 ne ko 11? 11 ga watan 6 shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi na al-muqaddimatu al-izziya, al-muqaddimatu al-izziya li jama'at al-azhariyya. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya amfana da abubuwan da za mu karanta. Allah ka sa ya zama hanyar tsira gare mu. Nan da ya mu tashi. 242, faslun fil ibtida'i bis salam ko? Na'am. Faslun al-ibtida'u bis salami sunnatu. Ma'ana shi wannan fasali zai yi bayani akan cewa fara sallama sunna ne. Ma'ana idan ka zo ka tarar da mutum ka fara yi masa sallama, wannan sunna ne. Wa raddu fardu kifayatin, amma mai da sallaman kuma fardu kifaya ne. Ma'ana idan mutum ya yi sallama, to ku a cikin ku dole sai wani ya mai masa, dole. Kun ga farawa sunna ne, amma mayarwa ba farilla ne. Sai ya fardu kifaya shi ne idan mutum ɗaya ya ansa, to ya ɗauke masa saura gaba ɗaya. Amma idan gaba ɗayan ku kun ji sallama ba ku ansa ba, to kuma kun yi wa Allah laifi. Saboda haka wasifatu, siffansa yadda ake yi, an ya kula mubtadi'u, wanda zai fara ya ce assalamu alaikum, aminci Allah ya tabbata gare ku, aw salamun alaikum, ko kuma ya ce salamun alaikum, ko assalamu alaikum, ko kuma salamun alaikum. Wani lokaci kuma sai ka ji mutum ya assalamun alaikum. A'a, wannan ba, wannan ya saba ka'ida, ba haka ake yi ba. Wani kuma gashi salamu alaikum, salamu, salamu alaikum. A'a, sai dai assalamu alaikum ko kuma salamun alaikum. Wa yaqulu raddu, shi ko wanda zai mayar ya ce wa alaikum salam, kuma amincin Allah ya tabbata a gare ku. Aw assalamu alaikum, ko kuma ce assalamu alaikum, ya maimaita abin da kalmar da kai masa. Wa yukrahu taqbilu al-yad fi salam, amma an karhanta sumbantar hannu yayin sallama. Ma'ana idan ku sallaman sai kuma abin na sumbanci hannu, ko kuma a ɗauko hannu a sumbanta haka bayan an yi sallama ko an yi musafa, wannan makaruhi ne.
Ko a sa hannu a ƙirji, an gane da kyau ai. Duk wannan ba daidai ba ne. Wala yusallimu ala ahli ahwa, amma ba za a yi ma 'yan son zuciya sallama ba. 'Yan son zuciya ba za a yi musu sallama ba, kal mu'tazila, kamar mu'tazilawa. Mu'tazilawa ba za a yi musu sallama ba, war rawafid, da kuma 'yan shi'a, su ba za a yi musu sallama ba. An gane ku? Wala ala ahli lahawi, ko masu wasa kamar 'yan ƙwallon ƙafa ko 'yan caca, an gane, lokacin da suke wannan ainihin shirman nasu, hala talabbusihim bihi, lokacin da suke cuɗanyuwa da wannan wato ainihin wasan nasu, ba za a yi musu sallama ba su ma a wannan lokaci. Kala irin shataranci, kamar wanda suke wasa da 'ya'yan ludo. Wala yabda'u ahli dhimmati bisalam, sannan ba a fara yi wa ahli zimma sallama. Ahli zimma su ne kafiran amana. Kafiran amana ba a fara yi musu sallama. Wa iza bada'u, idan kuma su ne suka fara yi ma sallaman fa, sun tsara su suka yi ma sallama, radda alaihim bi ghairi wawi, sai ka mayar musu da sallama ba tare da wawun ba. An gani? Sai ka yi ba tare da wawun ba. Wata rana wasu ayari na Yahudawa sun shigo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da suka zo, zai ce mishi assalamu alaika, assalamu alaika, assalamu alaika. Suke amfani da kalmar assam, ma'ana mutuwa da lalacewa da taɓewa sun tabbata a gare ka, shi ne ma'ana sam. An gane ko? Da suka gaya masa haka, da na Aisha tana wurin, ta ji wannan abin da Yahudawa suka ce, sai manzo Allah sallama ya ce wa alaikum, sai ce musu alaikum sam, alaikum sam, sai shi rawan sai ce alaikum sam. An gane ko? Da na Aisha radiyallahu anha sai ta ce wa alaikum samu wal la'na, wa alaikum samu wal la'na. Sai manzo Allah ce ya Aisha, inna Allah rafiqun, inna Allah yuhibbu rifqa fil umuri kullah. Lalle Allah yana son sassauki a cikin al'amura duk cika. Fa qala, sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, awalam tasma ma qalu, baka ji abin da suka ce bane ya Rasulullah? Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qulti wa alaikum bi ghairi wawi, sai ki mai musu da abin da suka faɗa ba tare da wawun ba. An gane ko? Ma'ana kun ga shi manzo Allah sallallahu ya ji abin da suka ce, amma sai ce musu alaikum sam. In ce mishi assamu alaika, sai ce ne, sai ce musu alaikum sam, kowa ta iya da cewa ya tabbata gare ku. Sai ta ce wa alaikum samu wal la'ana, ta ƙara musu da ne da tsinuwa. An gane ku? Lalacewa da tsinuwan Allah ya tabbata gare ku. Sai manzo Allah ya ce mata ya Aisha, inna Allah yuhibbu rifqa, lalle Allah madaukakin sarki na son sauƙaƙawa fil umuri kulliha, a cikin al'amura duk, a cikin al'amura duk cika. An gane ku? Kenan idan ku lura da kyau za ku ashe idan wato idan waɗanda suke halin zuma suka fara muku sallama, to za ku yi musu da sallama ne ba tare da wawun ba. An gane ku? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wala yusannu salam ala musalli, ba a sunnanta yin sallama ga wanda yake sallah ba. Ka je ka tare da mutum yana sallah ka doka yin sallama, a'a, ba sunnanta haka ba. Wa idza sallama wahidun min al-jama'ati, kai kuma in maka sallama sai ka bar sallah ka tsaya an sallama sallama, shi bai dace maka sallama ba, ballantana kuma kai a ce ka bashi amsa. Wa idza sallama wahidun min al-jama'ati, idan aka samu mutum ɗaya a cikin mutane da yawa yi sallama, ajza anhu, to ya isar musu. An gane ko? Idan ku zo kuna da yawa sai mutum ɗaya sallama, to ya wadatar, ba duka kowa sai yayi ba, ba kowa sai yayi ba. Wa Yusallimu, sannan kuma haka wa kazalika idza radda wahidun minhum, haka nan kuma idan wato ainihin mutum ɗaya ya amsa sallamar, idan mutum ɗaya ya amsa ya mayar, to shikenan, ba dukan ku sai kun amsa sallaman ba, a ce kowa sai ya amsa. A'a, idan mutum ɗaya ya amsa kuma ya wadatar. Ana ganewa ku? Wa yusallimu rakibu alal mashi, sannan kuma arrakibu wanda ke kan abin hawa shi zai sallama alal mashi ga wanda yake tafiya a ƙasa. Tun da kai ne kake kan mashin ko kake kan keke, to kai ne zaka yi sallama ga wanda yake tafiya a ƙasa. Wal mashi alal qa'id, wanda kuma yake tafiya a ƙasa in zai wuce shi ne zai ma na zaune sallama. Kun ga musulunci shi komai na shi a tsare yake. Ina fata an gane da kyau. Komai kuma sai an koya maka yadda za ka yi, domin ana fata ka samu lada a wurin Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma Ubangiji ba zai baka lada ba sai ka yi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da kai. Allah ya sa mu dace. Wala yajuzu li ahadin an yadkhula ala ahadin baitahu hatta yasta'zina alayhi. Baya halatta wani ya shiga gidan wani ba tare da ya nemi izininsa ba. An gane ko? Bai halatta wani ya shiga gidan wani ba tare da ya nemi izininsa ba. Wasifatu, ga yadda siffar yake idan ka je gidan, an ya kula, sai ya ce assalamu alaikum. An gane ko? Idan aka ansa maka sallama sai ka ce a adkhulu, ko ya shigo. An gane? Ka yi sallama kuma ka nemi izini. Sallama daban, neman izini daban. Ba sallama ba ce neman izini ba, kuma neman izini ba ne sallama. Saboda Allah madaukakin sarki cewa ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairun lakum la'allakum tadhakkarun. Sai ce fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'zana lakum wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Saboda haka Allah madaukakin sarki ce ya ku masu imani, kar ku shiga gidajen da ba naku ba har sai kun nemi izini ko kun yi sallama. To sai ne shine Allah sallama ya nuna cewa idan ka ji wani ya zo gidan manzo, wani ya zo ɗakin manzon sallama ko ya zo gidansa sai sallama, an gane ku, sai ya fada gidan. Sai manzon sallama ya ce irji fa qul assalamu alaikum a adkhul, ka ce assalamu alaikum. Idan an ansa to sai kuma ka nemi izini ka ce ko in shigo. Ko wannan aka yi kamata mu koya ma yara mutum suna yan ƙanana. Mutum ya daina faɗo maka ɗaki kawai da sallama da shiga ɗaki gaba ɗaya lokaci guda, ba ka ake yi gaskiya. Wannan ba tsarin addinin musulunci ba ne. Za ka yi sallama ne a ƙofar ɗaki, idan aka amsa sai ka nemi izini. An gane ko? Idan aka ce maka shigo, to sai ka shigo. Idan aka ansa maka sallama sai ka ce in shigo, sai ya ce a'a, ka tafi kai, je ka tafi. An gane ko? Amma mutum wani ma sai ya fara tsakiyar ɗakin ya ma firgita ka tukun, sannan zai haɗa da sallaman da shigowar gaba ɗaya firgita ka, wanda wannan duka ba baya cikin ɗabi'u na ainihin wato na musulunci. Ya kamata a gyara don Allah, domin amfanin karatu aiki da shi. Kowa ya koya ma yaransa, idan mutum ya zo sai ya yi sallama sannan ya nemi izini. Sannan ko da ‘ya'yanka na cikin gida, Ubangiji subhanahu ta'ala cewa yau idza balaga al-atfalu minkum al-huluma, sai su ne falyasta'zinu kama sta'zana alladhina min qablihim. Ko ake ce ba ‘ya'yanku idan sun kai balaga, sun kai isa, sun kai sun riga sun kai shekaru balaga, to su ma kar su shigo gidajen ku sai sun yi ne, sai sun yi sallama kuma sun nemi izini, kamar yadda waɗanda suka gabace ku wannan ita ce ɗabi'arsu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Wa yasta'zinu thalathan, sannan kuma neman izini sau uku ake yi. Ba za ka je gidan mutum ka dinga sallama ba, an ki ansawa kuma kai ka dage. Sau nawa ake yi? Sau uku. Wala yazidu ala zalika, kada mutum ya ƙara akan haka. Kada ka ƙara akan haka. Idan kai sallama ɗaya, shiru, sai ka ɗan jira. Can an jima ba sai ka ƙara. Idan ba an ba, can an jima ba fa, sai ƙara. Idan ba an sa ba, ka ƙara, ka ƙara da huɗu, ka tafi kawai. Kuna ji ko? Lokacin kuma da zaka je sallama, ba za ka je daidai ƙofar ɗakin mutum ka doka mai sallama ba. Me yasa aka sa ƙofa a sa labule? Me yasa? Saboda ba a so ka ga abin da ke ciki ne, sai an amince maka. Me yasa mutum ya yi katanga a gidansa ya sa ƙofa? Me yasa? Saboda ba ya so a ga abin da ke cikin gidan sai ya izini ko? To kar ka yi setin ƙofar gidan kuma ka doka sallama. Saboda haka sai ka ɗan kauce, in ka doka sallama sai ka ɗan kauce, dan kar ka hango waɗanda ke cikin gidan nan. Illa an yagliba ala dhannihi adamu istima', sai dai in ya zama mafi rinjayen zatonka ba a ji sallaman ba ne. Kun gane ko? In ya zama mafi rinjayen zatonka ba a ji sallaman da kai ba ne, to a nan to mutum ya samu dama zai iya karawa. Amma in dai har mafi rinjayen zatonka cewa an faɗi sallaman nan, to ba da maka kara kan uku. Da haka neman izini su uku ake yi, kar a yadda a ƙara sama da uku. Wa iza sta'adana, idan mutum ya nemi izini, faqila lahu, sai aka ce masa man haza, waye wannan da kai sallama, assalamu alaikum, aka ce wa alaikum assalam, waye wannan? Kun gane ko? Fal yusammi nafsahu bi ismihi, sai mutum ya ambaci kansa da sunansa. Aka ce Hudu ne misali, ko sunanka Hudu. An gane? Waye wannan? Abubakar ne. Ba gane ba. Waye wannan? Maza yaƙi ne. Ka ambaci sunanka. An gane da kyau? Wanda da ka faɗa ya gane waye kake nufi. Aw bima yu'rafu bihi min al-kunya, ko kuma abin da aka san shi da shi na alkunya. An gane? Waye wannan? Abu Ammar ne. An gane? Waye wannan? Abu Aisha ne. An gane da kyau? Haka ne yake da mutumin da ka kira a waya, kana kiran shi sai ɗauka, suka ce assalamu alaikum, sai ce maka wa alaikum salam, sai ce waye wannan? Suka ce ni ne. Da Allah bai san kai ba ne? Na me yake so ya sai ya ce kamar da nake magana? An gane ko? Sai ka ce ni ne? A sai ka faɗi sunan ka yadda zai gane. An gane? Ana ramma ne, a Alhaji wane ne, a malam wane ne, a wani rabin wane ne. An gane ko? Saboda haka mutum ya ambaci sunansa da wanda za a gane, ko kuma ya faɗi wata alkunyarsa wanda da ka faɗa an san wato taka ce. Wala ya ƙulu ana, kar mutum ya ce ana, ni ne. Wani ya wurin manzo Allah sallama, manzo Allah ya ce a ji a nemo a ya tambaya waye wannan da ya sallama, sai ya ce ni ne. Sai manzo Allah ce yaya ina magana kana cewa ni ne, ni ne, ai na san kai ne. An gane to me yake so, me yake nufi? Ka ambaci sunanka ko kuma alkunyanka wadda da ita za a gane ka. Shi yasa za ga wani lokaci idan mutum idan ya kira waya da bakon lamba ko lambar da mutum bai san da ita ba, Idan ɗan nan garin ne, kun gane ku? Sai in ce masa, in ce da wa nake magana, sai in ce sunana Shu'aibu Usman ɗan gidan Allah yamma mana shi. Wani ma sai ce kai ma da ai kuɗin baka da ya isa. An gane da kyau ai. Duk saboda inda ɗan nan garin da na gaya mishi haka bai gane ba, to bai san ni ba. Tunda bai san ni ba ko bai san mahaifina ba, kaga wannan bai san ka ba kwata-kwata. To amma idan wanda ya kira ka ko ka kira din ba dan nan garin ba ne na kira shi, kaga na ba haka zan gano ba. Sai ce shi alaran ma ne daga Zuntu. Akwai wanda kuma na kira kawai shi ya ce Zuntu ne. Ban gane da kyau ai. Ya gane wa nake nufi. Sai ka ambaci sunanka ko kuma wata alkunya taka da kawai kowa ya san ka da ita, amma kar ka ce wa mutum ni ne. Da wa nake magana, ka ce da ni ne. Kaga wannan ya sheshe kake ba. An gane ku? Allah ya kare mu. Wal musafahatu hasana. Musafaha abu ne mai kyau. Musafaha abu ne mai kyau. An gane da kyau? In an yi sallama ai musafaha. Wal mu'anaqa makruha inda ba'dihim, amma hada jiki, an gane da kyau, makaruhi ne a wani ɓangare na malamai. Bayan an yi sallama kuma a hada jiki, an yi sallama, an yi musafa, to me kuma ne sai an rungumi juna, an hada jiki. Shi yasa wasu malamai suke ganin wannan mu'anaka din shi kuma makaruhi ne. Wal qiblatu fil fanni min ar-rajuli ila ar-rajuli la rukhsata fiha. Sannan kiss da baki, namiji ya yi kiss ɗin namiji, kun gane? Bayan an gaisa kai kiss ɗin shi kuma shi ma ya kiss ɗinka, wannan babu sauƙi a cikin wannan, babu rangwame a cikinsa, babu rangwame a cikin wannan gaba ɗaya, ba yadda ba. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Amma idan matar ka ce fa? Na'am, lafiya lafiya. Faslun, rabewa. Tashmitul atis wajibun. Gaida mai atishawa wajibi ne. Gaida mai atishawa wajibi ne. Ka raddi salami, kamar mai da sallama ne. Wa huwa qawlul atisi, shine maganar mai atishawa. A wa huwa alqawlu lil atis, shine maganar da za a yi wa mai atishawa. Maganar da za a yi wa mai atishawa sai a ce masa yarhamukallah, yarhamukallah, Allah ya tausaya ma, Allah ya ma rahma. Wa jawabuhu mustahabbun, to shi kuma ansawansa mustahabbi ne. In ya rawa sai ƙyale ka. In gane to? Wa huwa qawlul atisi, shine faɗin na atishawa ya ce yahdikumullah, Allah ya shiryar da ku, wa yuslihu balakum, kuma ya inganta halayenku da ayyukanku. Aw yaghfirullahu lana wa lakum, ko kuma ya ce Allah ya gafarta mana tare da ku baki ɗaya. Wal jam'u bainahuma afdal, amma mutum ya hada biyun duka shi yafi. Yahdikumullahu wa yuslihu balakum yaghfirullahu lana wa lakum. An gane ku? Saboda wala yushammitu al-atis, amma fa ba za a gaida mai atishawa ba hatta yahmadallah, har sai ya gode wa Allah. Kun gane? Idan mutum ya cika ina jin mara, sai ka ce Allah ya sauƙi. Allah ya sauƙi mara. Amma da ya alhamdulillah, sai ka ce mishi yarhamukallah. An gane ko? Kai kuma ya ce maka yarhamukallah, sai ka ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum yaghfirullahu lana wa lakum. An gane ai ko? Allah ya samu dace. Saboda ita atishawa, Ubangiji madaukakin sarki ya sanya wata rariya a cikin hancin ɗan adam, wanda ita wannan rariyar aikinta shine ta tace iskan da zaka shaƙa, ta ba mu jikinka irin yanayin iskan da yake buƙata. Kun gane ga abin da nake nufi? Akwai lokacin da zaka ji iskan da take kaɗawa tana da zafi, irin da gangan jikin mutum yake buƙata.
Eh, akwai lokacin da ka ji iskar tana da sanyi irin da gangan jikin mutum yake buƙata? A'a, iskan da ɗan adam jikin sa yake buƙata iska ce mai danshi. Iska ce ne mai danshi. To sai Allah ya sa wata na'ura wanda ita kuma ita ne ta rinka tace iskan da kake shaƙa. Ya ishe ka misali za ka gane haka ƙarara, ka je ka yi aiki a inda ƙura take. Ka yi kenan a inda ƙura take, za ga ka shaƙi iskan, amma idan ka haka sai gani sai ga ƙuran. To wai me yasa wannan ƙuran bata shige ba? Da za ka je ka yi aiki a inda hayaƙi yake, an gane ko, in kai haka za ka wanke hayaƙin, amma ka shaƙe shi ya kai ƙwaƙwalwanka bai kai ba, saboda wannan rariyan da Ubangiji maɗaukakin sarki ya sama a cikin hancinka wanda za ta rinka tace iskan da kake shaƙa ta ba mu gangan jikinka. Wannan duka daga cikin rama na Allah maɗaukakin sarki da yawa ɗan adam. To lokacin da wannan rariyan wani yayi ko wani ƙura ko muƙaƙƙantar shi ya wuce su, kun gane da kyau, shi za ka ji tukuku ya yi sama, yana yin sama, zai je da zai je taɓa ƙwaƙwalwa ne, ƙwaƙwalwa kuma ta bugo shi sai taɓa zuciya, zuciya sai harbo shi sai fito hanci, sai za ka ja ta sha ta. Kun gane da kyau? To shi yasa idan ka ja ya wuce, ya jira ƙwaƙwalwa ta harbo shi da ke zuciya, zuciya ta harbo shi, ya fito ta hanci ya dawo tukuku ya fyaci ka fyace, kai Allah na gode maka. Kun gane hikimar? Allah na gode maka. Saboda da a ce wannan abin da ya wuce ya manne ma ƙwaƙwalwa, za ka samu matsala. Da ƙwaƙwalwa ta bugo shi ta zuciya, zuciya za ta samu matsala. Amma sai Allah madaukakin sarki sa duk da ya wuce, sai Allah madaukakin sarki kuma dawo da shi ka fito da shi wuce. Bai kamata ka gode wa Allah kan wannan ni'imar ba? Bai cancanta ka gode wa Allah kan wannan ni'imar ba? An gane ko? Saboda haka sai ka ce alhamdulillah. Idan ka ce alhamdulillah, shi kuma wanda ke kusa da kai sai ya ce maka yarhamukallah. Kai kuma sai ka ce mishi yahdikumullahu wa yuslihu balakum ko yaghfirullahu lana wa lakum, ko kuma ka hada baki ɗaya. Ubangiji ya sa mu dace. Wala yushammitu wala yahilu li muslimin an yahjura akahu fawqa thalathin. Baya halatta ga mutum musulmi ya kaurace ma dan uwansa fawqa thalathati ayyam, sama da kwana 3. Ya halatta ba kwata kwata dan uwanka musulmi ka kaurace mishi sama da kwana 3, bai halatta. Ku kalli wannan karatun da kyau. Idan da garin musulmi aka ce bai halatta ka kaurace mishi saboda kwana 3 ba, saboda kun samu matsala, saboda kun samu saɓani, saboda kun samu rashin fahimta, bai halatta ka kaurace masa saboda kwana 3 ba. Don Allah kake ganin matan da kake aure da ita? Ya kake ganin hajiya? Wanda ita ka rawata da gidansu, ta yadda saboda kai, saboda ƙaunanka da sonka, ta bar gidansu, ta bar iyayenta, ta bar yayyinta da ƙaninta, ta bar danginta gaba ɗaya, ta zaɓi ta rayu da kai kai kaɗai. Ta zaɓi ta rayu da kai kai kaɗai. Yanzu wannan matan sai ku samu saɓani, sai ka ƙaurace mata, ya kake so ta yi? Waye zai sa mata farin ciki? Wa zai rarrashe ta bayan ka rabo ta da iyayenta da yayyinta da ƙaninta duka, ka rabo da su, ka rabo ta da su? Ta yadda ya zama da kai kai. Wata fa garin ma wallahi tallahi ba a garin take ba, ta yadda har garin su ma ta bari saboda kai. In gane da kyau? To idan har gaba garin musulmi da kuke zaune da yau da kullum, idan ku samu saɓani aka ce bai halatta ka ƙaurace mai saboda kwana 3 ba, ba sallama ba gaisawa, ya kake ganin matan da kake aure da ita? So da Allah a gyara, in an samu saɓani a sulhunta, kada ƙaurace kuma har shi ya samu dama ya samu kafa kuma da zai haifar da wata matsala. Wala yatanaja ithnani duna wahidi. Kada ka je, kada mutum biyu su gani, su uku ne, su ware su gani su na mutum ɗaya. Don Allah Kuna zaune ku uku, sai ce, "Ah, ustaz, da Allah bari mu magana." Shi kuma ɗayan da zai gwaram. Lokacin da ka tafi, mai zuciya ta gane? A'a, kun je yi da shi ne.
Musamman ma a ce kuna tare ne ka ɗauke shi ku tafi.
Eh, kun gane da kyau? Saboda haka kar ka kuskura kuna zaune ku uku ka ce kuwa ne ku biyu ku je ku gane. Kuna ganewa? Idan kuna so kuwa ne kun yi ku gane, sai kuma ne sai da huɗu ya zo. Saboda idan kuma shi yanzu da kuna zaune ku uku kuna fira, kuna tattaunawa, to yanzu da ku tashi, shi kuma da zai fira ku da zuciyar nan kuke. To amma idan wani yanzu suka zama kuka zama ku huɗu, idan biyu ko kun tashi ku biyu, saura nawa? Na in ya amince shi kenan, in ya amince ba fa sai a haƙuri. Me kuma yake da wannan karatun? Na'am, kun ga abin da ya ce? Saboda toshe ƙofar ɓanna da zargi. Kun gane da kyau ai? Saboda shi musulunci addini da ke mutunta kowa, addini ne da ke mutunta kowa. Saboda haka kowa a matsayin shi dan adam zaka mutunta shi, zaka kimanta shi, kuma kada ka yi wani abin da zai taɓa zuciyar shi har ya sa mai damuwa. Allah ya sa mu dace. Wala yajuzu li rajulin an yaqluwa bi imra'atin laysat bi muharramin lahu wala zawja. Bai halatta ga wani mutum an yaqluwa bi imra'atin, ya kadaita da wata mata. Bai halatta ga wani mutum ya kadaita da wata mata laysa bi muharramin lahu, ko ba muharramansa ba, wala zawja, ko ba matarsa ba. An gane ko? Bai halatta ba. Wala yajuzu an-nazaru ilaiha, aka nan bai halatta ya kalle ta ba. Ka kai ka dinga kallon mace ita ba matanka ba, ita ba muharramanka ba, shi wannan bai halatta ba, sai dai inda nufin aure ne. An gane da kyau ai? Da nufin aure ya halatta ka kalli fuskanta, ka kalli tafukan hannayenta. Ina ba ta an gane da kyau. Katima karatu ya littafi ya kare kenan. Cikawa. Yanbaghi lil insani, ya kamata ga dan adam, Allah yura, kada a ga wani abu a tare da shi, illa muhassilan hasanatan li ba'dihi, sai abin da zai samar da kyakkyawan makoma gare shi. Kun gane da kyau? Duk inda dan adam yake, kada ya yadda a ga wani abu a tare da shi face abin da zai samar masa da kyakkyawan makoma a gobe kiyama. Duk abin da zaka aikata, duk abin da zaka faɗa, dole ya zama wannan abin yana wato ainihin tattali maka na kyakkyawan makoma ne ran tashin kiyama. Idan ba za ka samu lahira da wannan abin ba kuwa, au dirhaman li ma'ashihi, ko kuma ya zama yana tattali ne don ya samu abincin da zai ci. Kun gane da kyau? Ko ya samu dirhamin da zai rayu da shi. In ba aikin lahira kake yi ba, to yanzu kana aikin duniya ne don ka samu abinci. Kun gane ko? Ko kuma ya zama ka haɗa duka, shi kana yi ne don ka samu duniya ko don ka samu lahira. An gane? Saboda haka duk wanda za ka yi mu'amala da shi, za ka mu'amalance shi a duk wata harka da za ku yi ta kasuwanci ya yau da gobe. An gane ko? Ai burin shi shi ma shine in ka yana mana da kai so samu abin da zai ci ne, ko ba ka ba? Dai samu ne abin da zai ci ne. Zai ce, a to shi wani ba dan Allah ke tare da ni ba, ba dan Allah ke tare da kai ne, samu abin da zai ci ne. To me kai ma mutum ne kake tare da su duka samu wanda zaka ci ba dan Allah ba? Na'am, mutum nawa ne kake tare da su don ka samu wanda zaka ci? Saboda haka wa yatruku ma la ya'ani, mutum ya bar abin da ba zai amfane shi ba. Duk abin da ba zai amfane ka ba a duniya ko ba zai amfane ka ba a lahira, to ka kiyaye shi. In gane da kyau? Kun fahimta kuwa? Misali, sai ka ka tattauna akan matsalan gidan Malam Sha'ibu. Da Allah, idan ka tattauna akan matsalan gidan Malam Sha'ibu, ya banda ta maka.
Saka da alheri.
Maslahar ko matsalar gidan Malam Shaibu ta shafa? Na'am. To da kake tattauna ta kai yanzu me naka ciki? Idan ka gama gaba ɗaya sai aka tambaye ka, da ka gama yanzu me sakamakon abin da ka samu? Na'am. Kana tattaunawa akan wane kasuwar shi ta kare ko wane ya kare. Idan ka gama tattaunawa akan ya kare da da jari yanzu bayan shi, da ka gama gaba ɗaya me sakamakon da ka samu na duniya ko na lahira? Da ka gama tattaunawa akan BUA ya samu riba a wannan shekarar triliyan kaza, an gane kyau ai. To mun ji ya samu riba triliyan kaza, ko ba ka ba, a wannan shekara. Kai kuma yanzu a tattauna da ka tattauna da kai shi kuma wata amfani ka samu na duniya ko lahira? Shi za ku ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga cikin ingantuwa, gyaruwa, kyautatuwar musuluncin dan adam shi ne mutum ya bar abin da ba zai amfane shi ba. Da abin da ba zai amfane ka ba ka bar shi. An gane da kyau? Da abin da za ku tattauna a kai, to ya kamata a ce in ku kuma tattaunawa to akwai wani fa'ida dunawiya ko fa'ida ukurawiya ko fa'ida dunawiya wa ukurawiya. Ma'ana ya zama akwai fa'ida ta duniya ko fa'ida ta lahira da za ku samu, ko fa'ida duniya da lahira. To ballantana ka je ka aiwatar da wani aiki wanda wannan aikin laysa lahu fa'ida dunawiyya wa laysa lahu fa'ida ukhrawiyya, shi ba da wata fa'ida ta duniya ko ba da wata fa'ida ta lahira, ka kai asarar lokacin ka kai a banza. Ina fata an gane da kyau. Saboda a matsayin ka na mai hankali, to bai kamata ka je ka yi abin da bai da amfani ba. Ko mu'amala za ka yi da mutum, idan mutum ba zai taimake ka ka gina rayuwanka ba, to bai kamata ka buɗe mai ƙofa ko ya rusa ta ba. Kun gane wani su? Idan dai mutum ba zai taimake ka wajen ka gina rayuwarka ka tsaya da ƙafafunka ba, to bai kuma kamata kai ka ba shi ƙofa ya shigo cikin rayuwarka ya rusa ma ba. Kun gane wani su? Saboda me? Saboda shi rayuwar duniya gaba ɗayan ta, duk wanda zaka yi mu'amala da shi, taimake ne taimake ka. Kun gane da kyau? Saboda ba wani wanda zai rayuwa shi kaɗai. Kana buƙata na, ni ma fa ina bukatan ka. Kana bukatan baka karatu, ina bukatan ka saurare ni. Ko ba ka ba? Idan yau ba masu sauraro, shi mai karatu wa zai karantar? To su masu sauraro, in ba mai karatun, wa zai karantar da su? Ashe kowa na buƙatar ne, kowa ne. Wanda ya karantar don Allah ya samu yadan karantarwa, an gane da ke, sannan Allah ya bashi kima da daraja a wurin wanda ke karantarwa. Wanda kuma suke sauraro su samu fa'ida na yin aiki da abin da suke saurarawa, sai da sun samu hanyar tsira duniya da kuma lahira. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yi domin sa. Wa ya tarisu min nafsihi, sannan mutum ya kwaɗayi duk abin da zai amfane shi, ya kuma kare kansa daga dukkan abin da ba zai amfane shi ba. Mutum ya kula. Wa ya kifu inda ma ashkala, sannan duk lokacin da al'amari ya rikice maka, to ka tsaya ka kai gaba. Duk lokacin da ka rasa gane abu halal ne ko haramu, to ka tsaya a wurin, kar ka aikata. Kar ya zama kana cikin wannan shakkan, kana cikin wannan rikicin kuma ka aiwatar. Kun gane da kyau? Saboda duk lokacin da abu ya rikice wa mutum, to ya tsaya. Shi ne ma'ana wa yaqifa inda ma ashkala. Mutum zai tsaya a duk yayin da wani al'amari ya rikice masa, sai ya tambaya ko ya nemi bayani domin ya sami yaƙini kan abin da zai aiwatar. Saboda shi addini ba a yi sa da shakka, shi addini ana yin sa ne da yaƙini. Wa yusufa jalisahu, sannan kuma ana son mutum ya zama mai adalci ga abokan zamansa. Wani insafi, an gane ko? Dukkan wani wanda zaka zauna da shi, to ana so kai masa adalci. Ba kowane laifi ne idan mutum ya maka za ka kama shi da laifi ba. Sai idan ya zama duk abin da aka yi maka na laifi sai ka hukunta wanda ya maka wanda ba za ka zauna da kowa lafiya a duniya ba. Don ba wani wanda za ka zauna da shi bai ma laifi ba, babu shi. Sai dai ba za a zauna ba. Kamar yadda kai ma duk wanda za ka zauna da shi sai ka mai laifi. Kun gane da kyau? To amma abin da ke faruwa shine ka yadda cewa za ka iya mun daidai, za ka iya saba mu. An gane ko? Ni ma in yadda zan iya maka daidai, zan iya saba maka. An gane da kyau? A duk lokacin da kuma matsala ta bayyana.
Shine sai mu nemi hanyar gyara don mu sulhunta kanmu, mu ci gaba da rayuwa cikin aminci. Ya zama kai ka aminta da zama da ni, ni ma na aminta da zama da kai. Na yarda cewa kai ba za ka cutar da ni ba, ni ma na yarda cewa kai ba za ka cutar da ni ba, sai dai kuskure ya zo. Wa yulina lahu janibahu, sannan kuma ya sassauta masa wato halayensa. Ya sassauta masa ne halayensa. Duk abokin zamanka ka sassauta mai hali. Dole da kake zaune shi yau da gobe, to ana so ka zama mai taushin hali gare shi, ka zama mai uzuri gare shi. An gane ko? Saboda Annabi sallallahu alaihi, Allah ma ce masa fa bima rahmatin min Allah linta lahum wa law kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. An Allah madaukakin sarki ce mai annabi, fa bima rahmatin min Allah, saboda wata rahama ne daga Allah, linta lahum, ka zama mai taushin hali gare su, ka zama mai saukin hali gare su, ka zama mai sauraren su, ka zama mai musu uzuri. An gane ko? Wannan rahama ce ta Allah. Walau kunta fazzan, da ka kasance mai yawan fushi, mai yawan tunziri, ghalidhal qalbi, mai kaushin zuciya, mugu, azzalimi, macuci. An gane ko? Lam faddu min hawlik, da sun watse daga gefen ka, ba wanda zai zama da kai. Saboda ɗabi'atan su mutane ba sa son mutum mai kaushin hali. Ko kai kana so, in kana so maka addu'a Allah baka ba ta irin ta, ka ji da daɗi. Sannan ɗabi'ar ɗan adam baya son mutum mai yawan tunziri, laifi ba laifi mutum ya ta ya hau sama. An gane da kyau? Shi baya uzuri, ba wata zuciyar take son wannan. Sai Allah ya maɗaukaki zai shi masa a kore da yau da gobe na zamantakewa yau da gobe, wastaghfir lahum, kuma ka rinka nema musu gafaran Allah. Amma kuma wa shawirhum fil amr, ka rinka shawara da su a cikin al'amari, ma'ana ka yarda su mutane ne kawai za ta gaji. Duk wanda baka yarda shi mutum ba ne, zaka shawarce shi? Kar Allah in kar ka yanke hukunci, ka dogara ga Allah, saboda inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogaro gare shi. Allah ya sa mu dace. Wa yasfa an zallatihi, kuma sannan mutum ya rinka yafiya, yana kau da kai game da tuntuɓe tuntuɓen da abokin zama zai masa. Shi ya zallatihi, zalla, tuntuɓe tuntuɓe, kurakuran da abokin zama zai maka, rinka kau da kai. Kun ji abin da nake gaya muku? Da kowane kuskure ba ne, da ƙarami da babba, kai kowanne kowa na kayan kara sai ka mai itace. La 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 la, ba za ka taɓa zama lafiya a duniya ba. Wancan yana kuskure, ka riƙe shi a zuciya. Wancan yana kuskure, ka riƙe shi a zuciya. Wancan yana kuskure, ka riƙe shi a zuciya. Kana aikin yi ne? A gani? Wallahi tallahi ni ya bata mare, wallahi ba na mantuwa, sai in shekara 20 ina tunanin ba manta min da kan ba. Kai baka da aikin yi ne sai riƙe laifi? Yanzu ka gani yanzu da abu da nake yi ba a nan, ka ga na bar nan wurin, na shiga wani wurin, na shiga wani kenan. An gane? To sai abin da yake alaka da wannan kuma. A to ina da aiki, ina da uzuri da yawa, ina da ajanda, ina da project a gaba da yawa. Yaushe za ka tsaya kana riƙe da wancan, kana kulace da kana tunanin da wancan, kana yaushe zai shigo karama? Kai habar Allah, ya za ka zauna lafiya, bawan Allah? Zuciya nawa ne a cikin kirjinka? Wacce ce za ta maka research ɗin karatun da muka yi? Wacce za ta maka research ɗin Qur'ani? Wacce ce za ta maka research ɗin mu'amala da iyali? Wacce za ta maka mu'amala research ɗin zaka zauna da mutane? Wacce za ta maka research ɗin yadda zaka hanyoyin neman abincinka? Zuciya ne kake da shi? Haba, wancan kun samu saɓani da shi baka manta ba, wancan kun samu saɓani da shi baka manta ba, wancan kai ba yafiya? Eh, waye kai saka zauna da shi bai saba maka ba? Dole duk wanda zaka zauna da shi, wallahi tallahi wata ran sai maka ba daidai ba. Kuma duk wanda zaka zo wai kai kana neman laifinsa, wallahi tallahi duk wanda kake so ka ga laifin shi, in ka bi shi ka bi shi gobe ka ga laifin shi kwana biyu tak, duk inda kai insafin shi kuwa sai ka gane gazawansa. Shi yasa kullum ina gaya muku, ku fahimci karatun nan da kyau. Nagartaccen fa mutum, nagartaccen mutum shine wanda halayensa na kirki suka fi halayensa na banza yawa. Za ku ce mutumin kirki Shi ne wanda halayensa da ƙwarai suka rinjaye halayen banza. Mutumin kirki shi ne wanda idan ka kasa ɗabi'unsa 10, to kaso 6 daidai ne, huɗu ko kuskure ne. Wannan fa nagartacce ne a cikin mutane. Ba wani wanda za ka rayu da shi ya maka kuma daidai, ba shi yanzu a duniya, ba shi. Saboda ka taɓa jin akwai wani mutum da za ka yi mu'amala da shi ba za ka samu saɓani da shi ba. Kuma kar ka ɗauka in an yi saɓani shi kenan ba za a shirya ba. Ina fata an gane da kyau. Ku gane cewa ita rayuwa ka ɗauke ta yadda take. Ka ɗauki mutum gobe da ɗauke ka. Idan mutum na mutunta ka, ka mutunta shi. Irin yadda yake girmama kai ke mutunta ka, irin yadda za ka mutunta shi. Ina fata an gane da kyau. Irin yadda yake kuskure kuma haka ya kamata ka nuna masa kuskuren domin a gyara. Allah ya sa mu dace. Kullum kwanan duniya kana fatan ka rage ma kanka pressure ne, ba ka ƙara ma kanka ba, matuƙar kana so ka zauna lafiya. Musamman kuma idan shekarunka suna ƙara yawa. Wa nazama sabra, sannan mutum ya lizinci haƙuri. Mutum ya lizinci ne? Idan aka ce ka lizinci haƙuri, ba ana so ka zama sakare ne kuma kowa ya zo taka kai, wulaƙanta kai, wuce, ba ka ake buƙata ba. An gane da kyau ai. Lala. Akwai abin da ake cewa wata ɗabi'a ta izza. Kun gane da kyau ai. Ka zama kana da izzatun nafs. Abin da ake nufi ya zama kana da sanin mutuncin kai. Ka san mutuncin kanka. Saboda duk wanda ya zo maka a rashin mutunci, sai ka nuna mai ba kai kai fa mutum ne. Na ba ta gane ba haka ya ce maka ba. Dan kare saki. Shi ne wani dattijo yana cewa wai a wannan zamanin, wai ko baka kai doguwa ƙaya ba, to kar ka gama busha. Ku gara sai shi? Wai ko baka kai doguwa ƙaya ba, kar ka gaza busha. Wani kuma yake cewa wai ka koyi tsiya ka tare ta ka riƙe, saboda ita ma akwai rananta. An gane da kyau? To amma abin da ake so ka lizinci haƙuri shine duk abin da ya zama haƙƙinka ne kuma za ka iya haƙuri a kai, ko an cutar da kai kuma haƙurinka shine maslaha, sai ka haƙuri. Amma abin da ka tabbatar da cewa in ka bari fa za a ci gaba ne, kuma in an ci gaba kana ci gaba da cutar da kai ne, sai ka taka burki dan kana ci gaba. Wa in jalasa aliman, idan za ka zauna da malami, idan za ka zauna da malami, ku saurara da kyau ku ji, nazara ilaihi bi ainil ijlal, to ka rinka kallon sa da idon girmamawa. Ku za mu da malami, kun shawara da malami baka? Duk lokacin da zaka zauna da malami, to ka rinka kallon sa, ka rinka dubin sa da ido na mutuntawa, ido na girmamawa, saboda abin da Allah ba shi na ilimi, saboda abin da yake na karantar da ku, saboda abin da yake nuna muku abin da yake daidai da kuma abin da yake ba daidai ba. Saboda duk lokacin da zaka zauna da malami, dole ka rinka masa kallo na girmamawa. Da ina ba ta an gane, kowane mutum ba irin wannan mu'amala zaka yi da wanda yake malami ba, matuƙar zaka zauna tare da shi. Wa yusitu lahu inda al-maqal, haka lokacin da malami yake magana ta ilimi, shi za ku yi, ana yin shi a saurare shi kamar yadda ku yi ɗin nan. Ina ba ta an gane da kyau. To haka ake ma ilimi. Lokacin da malami ke ba da ilimi, ka kalle shi da girmamawa kuma kai shiru. Ba daidai ba ne malami yana karatu ku koma can gefe kuna surutu. Kun raba ma ku kun haramta ma kanku jin karatu, kuma kuna ɗaukewa waɗansu hankali. Ba daidai ba ne wannan, rashin mutunta ilimi ne wannan, kuma rashin mutunta wato ainihi wato malamin da ke karantar wannan. Wa in raja'ahu raja'ahu tafahuman, idan zaka tattauna da shi, to ka tattauna da shi na fahimta. An gane kyau? Ka tattauna da shi tattaunawa na ne na fahimta. Wala yu'ariduhu fi jawabi sa'ilin sa'alahu, kar ka fito na fito da shi a cikin ba da ansa idan mai tambaya ya tambaya. Ma'ana idan mai tambaya ya tambaya, kar ka bari ka ba da ansa. Tambaya kwata mai malami, to me yasa ya tambaye ka ba? Idan kana so ka ba da ansa, sai ka bari sai ran da ya ne, sai ran da ya tambaye ka. Amma yanzu tunda tambayan malam ne, To ko ka san ansan, dole ka yi shiru ka ji wata ansa malam zai bashi. Ina ba ta gane da kyau. Kuskure ne babba, mutum na tambaya, wani lokacin ma za ka ji mutum ya yi tambayar kamar ya ce ai ba ka yi tambaya ba ne, ko haka ba? Kuma gaskiya ne ko kai tambaya. To haka kada ka rinka fito na fito da malami wajen lokacin da wani ya tambaya, kai maza maza wajen ba da ansan da ba kai aka tambaya ba. Wa man nazara fi ilmi, duk wanda kuma zai yi research akan abin da ya shafi ilimi, zai research a cikin Qur'ani, zai research a cikin hadisi, zai research a littattafan tauhidi, zai research a littattafan fiqh, zai research a sira ko nahwu ko balaga ko mantiq ko adab ko sauran ulum. An gane da kyau? Kai dai a wannan wata hikima ce da kuma daraja da Allah madaukakin sarki ya baka, da kuɗuka da Allah ya maka, sai ka gode wa Allah kaka, sai ka mutunta kowa. Allah ya sa mu dace. Ai sai mun karasa, an karasa littafin ne sauran ɗan wa wasu ta'anni. An gane? Da kuma sannan kyakkyawan bi a hankali. Duk mutumin da zai researching na ilimi, to ana buƙatar ya researching a ne a natsi ko ya bi a hankali, kowace gaba ka bi ta dukka bi dukka. An gane ko? Ka bi ta dikin dikin, kowace matsala ka bi ta ɗai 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 idan za ka fahimce ta, domin abin da ake fata idan ka fahimta, to wannan fahimtar naka ta zama ta yi amfani ga al'umma. Sannan wa jami'ul adab, ana son mutum ya mai kyakkyawan ladabi. Kana ɗalibi, to ka zama mai kyakkyawan tarbiyya. An gane da kyau ko? Domin kai ana so ne da an ganka kawai a ga abin koyi, da an ganka kawai a tafiyarka, a mu'amalanka, a magananka, da an ganka kawai an ga Qur'ani, a ga Qur'ani kawai na tafiya, don za a yi koyi da kai. Fa innahuma mu'inani ala talab ilmi, domin waɗannan abubuwan guda biyu suna taimakawa wajen neman ilimi. Kyakkyawan bi a hankali, kar ka zo rana ɗaya kai shafi biyu, wani shafi kai shafi biyar. An gane to? A kai kai kai, haɓar Allah. An gane? Man talaba ilma jumlatan fatahu jumla. Duk wanda zai zo ya ɗauki ilimi da yawa lokaci guda, to lokaci guda ilimin zai tafi. An gane ko? Innamal ilmu hadithun wa hadithani. Ana tara ilimi da hadisi ɗaya, wata ran biyu, wata ran ɗaya, wata ran biyu. An gane da kyau ai? Wata ran ɗauki shafi ɗaya, wata ran shafi. To da haka da haka da haka ake tara karatu, kuma karatu ya zama mai amfani, ba zai gudu ba. Saboda haka ka zama mai kyakkyawan bi a hankali, kuma ka zama mai kyakkyawan ladabi. Shi ne mai kima ke cewa ko innal mu'allima wa tabiba kilahuma lam yansahani idza huma lam yukrama. Faqna'a bi jahlika in jafota dabib, in jafota mu'allima, wa qna'a bi jahlika in jafota, wa qna bi daika in jafota dabibuhu. Ma'ana ke cewa da malami da likita su ba musu wuta. Da za mu ce da malami da likita kuma yau ka baka musu ba, saboda su idan ba a mutunta su ba, an gane ko, za su rayu ka ba, saboda Allah ya ba su wani abu da za a girmama su da shi. To idan kana so sai ba ka gani ka je sai mutum ya zauna tun safe yana bin layi har a daga likita ba, ya tashi bai tafi da Allah tashi tafi. Sai ke yake cewa faqna bida'ika in jafauta dabibuhu, ka je can cutar ta kashe ka, cutar ta kashe ka inda zaka ma likita ne wauta. Sannan kuma ce ka tafi da talo bijajin ka, faqna bijalika in jafauta muallima, in ko zaka ma malami wauta sai ka tafi can ya ce kashe ka can. Saboda haka malami ba a masa wauta, kamar yadda shi ma likita ba a masa wauta. Walhamdulillahi wada, godiya ta tabbata ga Allah shi kadai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, tsira da aminci Allah su tabbata ga shugaban Annabi Muhammadu, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, da iyalansa da sahabbansa da aminci. Bihamdillahi ta'ala tammal kitab, da godiya ga Allah madaukakin sarki littafi ya kammala. An gane da kyau ai. Sauraka idan ma sai ma ya zo ko littafin da nake so mu karanta, na so mu karanta littafin Dan Fodiyo gaskiya. Suna ko ɗansu bidiyoyi da nake gani ana neman a ringa raya su.
Wanda kuma jahiltar waɗannan littattafai na Ɗan Fodiyo yana cikin abin da yake haifar da su. Misali, na daga ciki abin da ya shafi sadakan uku, sadakan bakwai, sadakan 40, abin da an riga an manta da su shekaru da shekaru, an gane kyau ai. To amma yanzu wannan bidiyo uku sai za su sake dawowa cikin mutane, an gane ko? Har za ga mutum fa kana mai kyakkyawan zato, ana karatu da shi, komai yana fahimtar sunna, amma sai ka ga mai mutuwa sai ya ce, "To malam, ya za a yi? Ya za a yi maganar uku ya uku, ya za a yi?" Ko ya ce maka, "Yau bakwai, malam, ya za a yi?" Wace mace to yau fa 40 da mutuwar nan, ya za a yi? Ina fata an gane. Kaga kenan wancan muguwar al'adan ta bidiyoyi da malaman bid'a suka sabbaba ta, to tana yi mata sake dawowa cikin al'umma, domin mun ɗauka an riga an wuce ta gaba ɗaya, ba a ce ita. To mun fahimci cewa tambayoyi da abubuwan da suke faruwa a ɗan tsakanin nan ko a ɗan shekarun nan, muna fahimtar cewa lallai akwai bukatun mu sake dawo da littattafai mu karanta su. Ina fatan an gane da kyau. Dan hakan kila zai sake tunatar da mu. Na zaɓi mu karanta Wasiqatul Ikwan da izinin Ubangiji. In hali yayi za mu karanta Nurul Albab, in hali yayi za mu karanta Kitabu Bayan Bid'a ash-Shaytaniyya shaytaniyya allati ahdathaha an-nas fi millati muhammadiyya, da sauran littattafan Ɗan Fodiyo da ya bani akan bidiyoyin zamani wanda suke cikin wannan al'umma, musamman mu ƙasar Hausa. Ina fata an gane da kyau. Ubangiji muke roƙo ya datar da mu, ya amfanar da mu. In Allah madaukakin sarki ya sa mun samu littafin Wasiqatul Ikwan, za mu fara karatu, amma sai ranar sati. Da haka gobe insha Allah wani a huta da jibi. In Allah madaukakin sarki ya kai mu kuma ranar sati, za a ɗaura a ci gaba. Da haka a madadin Alhamis da Juma'a za mu nemi wannan littafin. Allah da za mu ga cewa an kawo shi kafin wannan lokaci, sai a saya ɗan ƙarami ne shi ma cikin kwanaki kaɗan. Allah da za mu soke shi mu isar da saƙon da muke fata mu isar. Muna fata abin da muka faɗi zama daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, muna neman gafaran Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Iyayenmu da malamanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su, Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka yafe musu kurakuran su, Allah ka sa su aljannan firdausi. Allah, waɗanda muke tare da su, Allah ka ba mu ikon kyautata musu, Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah, muna roƙonka zuriyar mu, Allah ka yi musu albarka, Allah ka inganta rayuwarsu, Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu, Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Allah, wannan ƙasa ta mu ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu aminci. Ya Allah, ka ba mu kwanciyar hankali. Wayannan fitintunu da suke addaban mu, Allah ka yaye mana. Duk wanda kuma da sa hannun shi a wannan fitina, Allah ka mana maganin sa. Allah, wannan zaɓe da ke tinkarowa, muna roƙonka Allah ka zaɓa wani shugabanni na gari. Ya Allah, kada ka bar mu da wayan mu ko dabaran mu. Ya Allah, kar ka bar mu da wayan mu ko dabaran mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.